To Malam Hukuma, yau ma ina muka dosa?
Ai lalle ko yau kuma ai lalle abin to Najeriya muka dosa gaba ɗaya.
To sai dai a shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump a ranar Juma'a da ta gabata ya bayyana a shafinsa na X cewa halin da ake ciki a Najeriya hali ne na tir kuma abin takaici ne, inda har ya bayyana cewa yana baiwa hukumomin tsaro na ƙasar Amurka umarni cewa su zama cikin shiri, don akwai yiwuwar zai iya amfani da ƙarfin soji a Najeriya idan hukumomi a ƙasa ta Najeriya ba su ɗauki mataki wurin daƙile kisan kiyashi da ake yi wa Kiristoci a ƙasar ba. Wannan zargi ne wadda da an faro shi kamar zargi, sai dai kuma shi shugaba Trump ya ɗauke shi ya mai da shi magana ta gaske, har ma ya wuce magana a zuwa tattauna, ana maganar cewa a ɗauki mataki na yaƙi da waɗanda yake ayyanawa a matsayin 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan magana ta tada hankalin 'yan Najeriya da masoyan 'yan Najeriya da ke waɗansu ƙasashe, inda Musulmi da Kirista a Najeriya suke fitowa suke bayyana cewa a'a fa Trump, ya za ka shigo mana ƙasanmu kai katsalandan? Wa ya ce maka ana kaza? Kiristoci suna ƙaryata cewa babu wanda ya ce ana musu kisan gilla, yayin da Musulmi kuma suke cewa ai idan ma ta'addanci ne da yake faruwa, to an ma fi kashe Musulmi a ƙasar fiye da waɗanda ba Musulmi ba. Bash, a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma gogaggen masani, mu faro tukun, kana ganin kamar daga ina wannan magana ta samu asali? Ni dai na bayyana maka cewa ɗan wasan barkwanci Belma shi ne ya fara bayyana wannan magana. To amma ta ƙarƙashin ƙasa mun sani ana yin bincike, ta ina wannan magana ta samu asali?
To gaskiyar magana, wannan wata magana ce wadda idan muka dubi yanayin yadda kafofin social media suke gudanar da ayyukansu, ai wannan duk wata kutun gwila ce da makirci wanda kafofin social media sun taka rawa. Saboda an waye gari akwai mutane abokan gabar ƙasar nan ne kuma a cikin ƙasar nan suke. Mutane za su posting ɗin abin da babu su nuna duniya abin da ake ciki. Kuma ba zan manta ba, akwai lokacin da wani abu ya faru a kwanakin baya can, daidai lokacin da aka ɗauko wani faifai na yaƙin da aka yi tsakanin Rwanda da Burundi. Wannan yaƙin da aka yi tsakanin Rwanda da Burundi, sai da aka kashe mutane mutum 800,000 a wannan yaki. Kuma BBC sai wani documentary wanda Mike Doyle ya yi shi. A lokacin ne wani makiri, bayan an gama documentary ɗin fa, ya ɗauki wannan hotunan gawawwakin ya posting a social media platform, yake gaya wa duniya cewa gawawwakin nan da kuke gani birjik a ƙasa, gawawwaki ne na Kiristoci wanda Musulmi suka yi musu kisan gilla a Jos. A ina aka taɓa yin wannan? Ai karya ce mai tsadar gaske, in kuma wasa ne, expensive joke ne. Saboda in ka duba alaƙar Musulmi da Kiristoci a Najeriya, ai ba ta kai musu kira cewa rikicin nan ma da ake magana, ko na Boko Haram ko na bandits nan na fashin daji, arewacin Najeriya ake su. Mafi yawan waɗanda suke rasa rayukansu Musulmi ne, illa iyaka wanda ya samu kansa kila cross fire ce, wataƙila ka zo wucewa wani abu ya faru da kai tsoro irin na ɗauki. To amma idan aka riga aka duba, ba wanda ya yaɗa wannan jita-jitar, har shi wannan comedian ɗin na Amerika ya gani, ya tafinta abin, ya amfani da shi domin jawo hankalin mahukuntan Amerika don a nuna a duniya wannan abin gaskiya ne. Kuma shugaban Kiristocin nan sun fito sun ce babu wannan zaman tsamar, kuma babu inda aka hana wani mabiyin addini ya gudanar da harkokin addini, ba a taɓa haƙƙin addini ba. Najeriya is a secular country, wata ƙasa ce guda ɗaya wadda take babu wani addini guda wanda ya kasance cewa wannan addini shi yake da rinjaye a ƙasa, secular state. Saboda haka waɗannan maganganu ne waɗanda suka samo asali a kafofin social media, wanda kuma da idan ka riga ka duba, Trump ya taɓa irin wannan barazanar ne. Abin da za mu tambayi kanmu a matsayin wanda muke bibiyar abubuwa na diplomasiya, na sani akwai batun magana BRICS ɗin da ƙasashen da suke so su tada wata katanga wadda za ta zama kishiya kamar ga Amurka ta fannin tattalin arzikin ƙasa, cinikayya, wanda Amerika ba ta son Najeriya ta sansani shiga cikin wannan ƙungiya ta BRICS, wanda yana ɗaya daga cikin abin da su suke kallon kamar barazana ce ga bukatunsu, duba da irin tsawon lokacin da suka ɗauka suna amfana da alaƙar da suke da ita ta fuskar diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa tsakanin Amurka da Najeriya. Saboda haka wannan wani abu ne wanda shi Trump ma ya fake da agana yake, ba wai shi abin da yake tunanin kare haƙƙin Kiristoci ba shi ne a zuciyar Donald Trump ba. Donald Fake da guzuma ne domin ya haɓar ƙasa. Kuma idan ba a manta ba, akwai lokacin da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, a inda ya gabatar da ƙudurin gwamnatin tarayya akan yaƙin da ake da 'yan Falastini da Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, a inda yake cewa yana kira da a dakatar da wannan kisan kiyashi, kuma Najeriya bata goyi da bayan wannan kisan kiyashi da ake ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da kila Trump ɗin zai iya amfani da shi a matsayin wukar gindi, saboda yau duk duniya babu wani shugaban ƙasa, babu wata ƙasa wadda za ta kawo akasin irin ƙaunar da Amerika take wa Isra'ila a samu akasin haka akan Isra'ila. Amerika za ta iya abin da take so, za ta iya abin da ta ga dama. To amma wannan barazana da Donald Trump yake yi akan Najeriya barazana ce kawai, saboda ai irin abin nan ne na bari a latsa a jini, abin nan da Bature ke cewa testing waters. To saboda haka idan aka riga aka duba, bai kai abin da za a ɗauki matakin soja akan Najeriya ba. Kuma wannan wani abu ne wanda yake da dogon tarihi tun lokacin shugaba John F. Kennedy yana gwamnati a shekarun 1960. Akwai wani policy ɗinsu a manufofinsu na ƙasashen waje wanda suke kira Red Scare. Shi kuma Red Scare tsari ne na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Reagan ya yi amfani da Red Scare ya kai hari a Grenada. Bush ya yi amfani da wannan manufa ta Red Scare ya kawo hari a Panama. Lokacin Richard Nixon an yi a Chile, lokacin Salvador Allende an yi a Haiti, lokacin Duvalier. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda ita kuma Najeriya a ƙarfinta da buwayarta ta fuskar diplomasiya a cikin Afirka, ba ƙasar da za a yi wannan barazanar ba ce. Amma ya sani cewa abu ne mai tsada, amma ya yi ne domin ya tsorata policy Najeriya, domin ya gane cewa alaƙar Amurka da Najeriya an samu waɗansu ƙasashe da suke nema su canza scope ɗin ta yadda Najeriya za ta jingina da wasu ƙasashe wanda ita Amurka take kallon abokan gogayyarta ne a duniya. Wannan shine dalilin barazana, amma ba na tunani a irin sanin da ne wa Amurka wai akwai nan kusa wani mataki da za a ɗauka na amfani da soja akan Najeriya. Ba na jin abu ne wanda a kusan nan. Da haka 'yan Najeriya su kalli abin a matsayin ba wani abu ba ne da zai cusa musu damuwa a cikin zuciyarsu. Barazana irin ta shugabannin Amurka, wannan shi ake kira psychological war. Wani yaƙi ne na kisan mummuke domin a tsorata shugabanninmu, domin a auna a sikelin awo tsawon alaƙar da ke tsakanin Amurka da Najeriya, a wani ɓangare take na amincewa da jingina tsakanin Amerika da Najeriya, tsakanin kuma irin su Rasha ko China da Brazil da South Africa ne, da waɗannan membobi manya wanda suka kafa wannan ƙungiyar. Da abu ne na buƙatar ƙasa, abu ne da yake a national interest. Amma ita kuma Amurka, kamar yadda aka riga aka santa, duk inda ka ga suna yaƙi da shugabannin ƙasashe ba magana ba ce akan aiki. Suna yaƙi ne da shugabannin ƙasashe akan abin da ake kira American national interest.
Wato wani abu da ƙasar Amurka ke son cimma.
Wani shugaba ya tare musu hanya, to nan ne suke nuna ikon su, nan ne suke fitowa su nuna barazana, nan ne suke fitowa su abin da suke so su. Amma wannan ma ya sake da agana ne aka yi wanda babu shi a Najeriya baya faruwa. Social media ta taka rawa wajen kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A shi yasa kake ganin ƙasashe da yawa wanda suka ci gaba sun yi blocking din duk wani outlet na social media, saboda irin barazanar da yake ga ci gaban kasa da kuma haɗin kan kasa gaba ɗaya. A ko ina a duniya abu ne wanda yake faruwa, ba abun mamaki ba ne ba.
Na'am. Bash, kayan maganar matsayin Najeriya a ɓangaren diplomasiya. Ban sani ba, Bash, ko za ka iya tunawa tun da shugaba Tinubu ya dawo da wakilanmu da suke ƙasashen duniya baki ɗaya, har yau bai ƙara tura kowane wakili ba. Akwai waɗanda suke ganin cewa inda a ce shugaba Tinubu ya naɗa wasu wakilan, musamman a ƙasar Amurka akwai wanda yake wakilin Najeriya da sauran ƙasashen duniya, ana ganin cewa da wannan magana bata kawo haka ba.
Ai abin da yake faruwa, ko da jakada babu jakada, ita Amerika tana amfani da damar ta da ikonta a ƙasashen da suke gani abokan hulɗar ta. Yanzu idan ka dubi irin crude oil ɗin da Najeriya suke sayarwa, kashi 70% manyan kwastomomin crude oil ɗin Najeriya Ingila ne da Amurka. Saboda haka da jakada babu jakada, jakada ba zai iya sawa Amurka ta sauka daga layin da suke so cimma buƙatar. Rashin jakada ba zai sa Amurka ta sauka daga layin cimma buƙatar. Tunda magana ne yadda za a yi daga shashi zuwa shashi. Kuma in aka duba, ai akwai lokacin da Buhari ya kai ziyara fadar Donald Trump a White House. Aka kuma kulla alakar ta yadda za a fahimci juna da kafa dukkan wani ginshiki ta yadda za a kula dangantakar diplomasiya tsakanin Najeriya da Washington. Saboda haka wannan ba wai wani abun nan ba ne, tunda kuma ba Amerika kaɗai ba, ai jakadun da ake magana kusan a dukkan ƙasashe na duniya ne. Saboda haka wannan duk ba zai zama dalilin da Donald Trump zai ba da irin wannan barazana.
Ba illa iyaka yanzu ita Amerika ta faɗa cikin wani yanayi wanda kamar zaki ne da ya gaji ya wuni yana jin yunwa. Duk abin da ya wawuro bakinsa abu ne wanda zai kai bakinsa domin ya kwantar da yunwarsa. Saboda haka Amerika tana buƙatar manyan ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa su kasance suna ƙarƙashin ikon Amurka wajen kulla alaƙar da suke gani za ta amfane su. Duk wannan magana magana ce ta economic interest, magana ce ta buƙatar ƙasa wadda suke da alaƙa da tattalin arziki. Kuma ko su sun riga sun sani, ai babu inda aka taɓa wani kisan kiyashi a Najeriya da sunan genocide against Christian, babu shi. Kiristocin ma da kansu sun tabbatar. Rabaran Matthew Hassan Kukah yau da safe, limamin Kirista ne a Archbishop Diocese a Sokoto. Ya yi magana ya ce wannan maganar ba tsakaninmu da musulmi akwai wannan cordiality na fahimtar juna da zaman lafiya, ba wani magana kisan kiyashi. Social media ne suke kirkirar labarai na ƙarya saboda ba su da dokokin da suka kafa su yadda ma za a bi diddigin wane ne ya dora abin da zai kawo ƙasa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali domin a yi masa hukunci. Amma magana ce wadda ko su American government sun san babu ita. Illa iyaka kamar yadda na ce ma ya fashe da agana, ai shi Donald Trump dama yana neman hanyoyin da zai yi wa Najeriya da shugabanninta barazana domin ya yi ne ya auna nauyin tsabagen biyayyar da Najeriya take yi da Amurka, dangantaka ta canja, shugabannin Najeriya sun shifting ɗin policy wajen karkata wani ɓangare na duniya, ko kuma ai suna nan da kulla alaka da ɓangaren yammacin duniya. In ka duba kuma wani misali guda ɗaya, yau in ka duba asusun duniya, yau in ka duba babban bankin duniya, yau in ka duba Paris Club, yau in ka duba London Club, duk basussukan da ake karɓa tun daga lokacin da Buhari ya ce gwamnati shekaru 8, daga lokacin da Buhari ya sauka daga gwamnati, daga lokacin da Tinubu ya gaje shi, daga West ake karɓowa. Western creditors, ƙasashen yammacin duniya su suke ba mu bashi, kuma bashi ne based on agreement, dan sun san cewa collateral ɗinsu shine arzikin man fetur ɗin da muke da shi, shine abin da muka riƙa a matsayin hujja. Don haka ai tunanin cewa kai wa yadda 'yan Najeriya suka tsorata Donald Trump shine zai aiko da jiragen yaƙi, zai aiko da sojoji, ba ta hanyar da suke yaƙar waɗanda suke gaba da su ba ne. A'a, ai wani mataki ne na gwada menene dangantakar Najeriya da shugabannin Najeriya da Amurka, wani standpoint ne na matsayin da za su iya dogara su tabbatar da cewa wannan alaƙar ta ɗore. Dalilin barazanar ce psychological war ne, babu wani abu bayan wannan.
To a Bash yan Bash, ka bayyana cewa waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta na social media su ne suka assasa wannan abun. Baka ganin kuma idan aka ce ba za a yi amfani da kafafen sada zumunta na social media ba, kamar za a bar Najeriya a baya a ɓangaren kimiyyar sadarwa da kuma 'yancin faɗin faɗa da tofa albarkacin baki akan abubuwan da ke gudana?
Yancin faɗin faɗa ba ne. Social media ɗin nan da akwai ta. Shekarun ta nawa da shigowa social media?
Amma kafin
Irin su China da irin su Koriya ta Arewa da irin sauran manyan ƙasashe waɗanda suka yi shura a ƙarfi a duniya. Social media, me yasa social media bata gurgunta su ba? Ai sun yi blocking din duk wani channels da za a yi amfani da irin wannan hanyar da za a shigo da propaganda da za ta lalata ƙasa. Ai sun bi, me ya same su?
Baka ganin gwanda ka ba da shawarar cewa a cusa wa 'yan Najeriya kishin ƙasa ta wasu hanyoyin maimakon a ɗora laifin kacokan akan social media? Idan aka ce yanzu babu kafafen nan na sadarwa, baka ganin cewa abubuwa da yawa, tunda yanzu an samu harka ta kasuwanci, an samu sadarwa tsakanin gida da gida, 'yan uwa da 'yan uwa, mutane suna iya tarsasa gwamnati ta yi abin da ma ba ta niyan yi ba, a nuna wa gwamnati cewa ba ma son kaza kuma a yi. Idan aka ce gaba ɗaya an ɗora laifin akan social media, ai ina ganin kamar za a mai da mu baya ta yadda 'yan ƙasa kuma ba su rasa.
Babu mai da baya idan social media ta kasance wata hanya ce da za a kawo wani hali na jefa ƙasa cikin tasko. Ba sai kana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba za ka kulla alaƙar kasuwancin da wani mutum a duniya. Ai ba abin da ya fi zaman lafiya tamkar zinari haka. Don haka dole ne a kalli regulations, ba ta ake a dole social media ba. Ya kamata gwamnati ta fito da wani framework, wani tsari da zai checkmating, zai riƙa duba ayyukan da social media take. Saboda social media na ai kaga a dalilin social media ne yanzu idan ana magana cewa wai ana zargin musulmi na yi wa kiristoci kisan gilla, ba a gani rufe kashin ɗin wannan abin nan abin da zai biyo baya. Duk ƙasashen da suka faɗa rikici irin na addini, kaga lokacin da suka fita daga cikin wannan kanki, ai sai da rai ake biki. Duk lokacin da aka ce babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba wata alaka da zaka iya kulla.
To Bash, a ƙarshe
Lafiya da kwanciyar hankali, kai da muke tattauna nan da kai, ba za ka samu damuwar fitowa gurin da kake aiki har ka same ni akan titi kai hira da ni ba. Ai zaman lafiya gaba yake da komai. Saboda haka duk inda aka ce babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, babu yaduwar arziki, babu yalwa, ƙasa ba ta iya progressing, ba ta iya ci gaba, ba prosperity, babu alaƙa ta yalwa.
Idan aka ce babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ai ba ta aka a dakatar da yanzu manyan ƙasashen da suka rufe duk wani channel na mu'amala na social media irin daga China, an hana China ci gaba. Yau China ma tana ɗaya daga dab take ma da ƙwace kambun ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga Amurka. Amurka da duk duniya ba ƙasar da ta fi da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Su da suka rufe channels ɗin social media don su kare propaganda da ɗora abin da ba shi ba, ya hana China ta ci gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ci tashi hankalin ma Trump ɗin kwanakin baya, har yake cewa zai sa wa China takunkumin kada tattalin arzikin ƙasa. Rasha ma ya mata irin wannan barazanar a sakamakon yaƙin da take da Ukraine. Don haka social media dole ne shugabannin mu su tashi tsaye su bullo da wata hanya wadda za a kawo tsafta da regulations na ka'idoji wajen operation na social media.
To Bash, a ƙarshe
Amma idan ka duba irin comments ɗin da ake na
A ƙarshe, waɗanne shawarwari a gurguje za ka bai wa shugabanni da kuma 'yan ƙasa a halin da aka tsinci kai a Najeriya?
Abin da shawarar da zan ba shugabanni, ai mulkin demokradiyya muke. Shi kuma mulkin demokradiyya ya ta'allaka ne a samo hanyoyi na gata ga al'ummar ƙasa. Alƙawuran da 'yan siyasa suke da masu riƙe na barafan iko, zama so cewa abubuwan da suke fitowa daga bakunan su tabbatar da shi ne abin da yake fitowa daga zuciyarsu. A kyautatawa 'yan ƙasa tsarin gudanarwa duk wani abu da yake da alaƙa da jin daɗi da walwala da abubuwan da ake tsammanin demokradiyya da romanta za su samo wa al'umma. Wannan ne zai a kawar da talauci da dukkan wani abu na rashin aiki. Ai ka san dama an ce duk lokacin da zuciya take wasu wasu rashin abin yi, to takan kisma aikata ba daidai ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya kamata gwamnatin Najeriya da su shugabanni da shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu masu wakiltar al'umma su tashi tsaye wajen ganin sun fito da wasu manufofi da 'yan ƙasa za su nuna kyama da kiyayya duk wani mutum daga ƙasashe na duniya wanda za su yi wajen raba kawunan mu, su kawo mana abubuwan da in sun faru ba za su zama mana alheri. Ai Bahaushe ya ce dama sai bango ya tsage garin gari ke samun gurin shiga. Yayin da aka ce an yi united din mutane a ƙarƙashin umbrella guda ɗaya, a ƙarƙashin lema guda ɗaya, tattalin arzikin ƙasar nan ya kasance kowa yana amfana da gwamnati da sunan mulkin demokradiyya. In ɗan ƙasa ya samu sa'ida, yana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, yana cikin ƙaruwar arziki, yana cikin walwala. To duk wata kutun gwila da wata ƙasa ta duniya za ta kawo mana cikas, al'ummar ƙasa za su yi resistance, za su kyamaci irin wannan, za su nuna kiyayya daga irin waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da irin waɗannan munafunce munafunce. Wannan ita ce hanyar da ya kamata su kuma 'yan ƙasa su kasance sun kalli ƙasarsu a matsayin kishin ƙasa, ya zamanto kuma cewa kullum lokacin da suke zaɓen shugabanni su daina yadda siyasar kuɗi tana tasiri akan wajen zaɓen shugabannin da za su jagorance su.
To madalla Bash.
Tsarin dimokuraɗiyya da yadda ake zaɓen da kuma tsarin yadda waɗanda ake zaɓa suke treating ɗin al'ummar ƙasa. Duk inda aka gyara ɓangarorin nan guda biyu, to wata hanya ce da za a saka wani katon shinge da zai zama maganin wato karewa dukkan wani abu da yake da alaka da kuɗi a cikin ƙasa. In an bi wannan, to sakamako ne na wuri wanda za a iya samun shi, bana shakka.
To madalla Bash M Bash, mun gode sosai da ka samu dama kuma ka ɗauki dogon lokaci kana yi mana sharhi a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa.
To na gode, ana samun doshi inda muke so.
Amin ya rabbil alamin, mun dosa yadda ya kamata. Malam Hukuma, ka ji bayanan Bash M Bash inda ya taɓo abubuwa da yawa, ya bayyana cewa ai kalaman Donald J. Trump ma ba maganar addini ba ne, magana ce yake yi na ya gwada shin a Najeriya har yanzu tana biyayya ga ƙasar Amurka. Ɗaya kenan. Na biyu, magana shi tattalin arziki. Shigan Najeriya ƙungiyar nan ta BRICS ta tayarwa shi ko ce gwamnatin Amurka ma hankali. Na uku kuma ya magana cewa kafafen sada zumunta, wato social media, Facebook da X da sauransu, ake amfani da su wurin yada ƙarya. Wato kenan dai sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Inda ba da an samu waɗansu sun yada waɗansu hotuna ko kuma bidiyo ba, da shi Donald Trump ba shi da abin da ma zai iya ɗauka ya ce ai gashi ga abin da yake faruwa. Ya ba da shawarwari inda ya ce gwamnatin Najeriya ta bullo da hanyoyi waɗanda suka dace a ce an sa ido a kan kafafen sada zumunta, a kuma yi ƙoƙari a samarwa mutane aiki. Waɗannan abubuwan in aka yi, zai zama cewa Ɗan Najeriya bai zauna a matsayin wanda ba shi da aikin yi har ya riƙa jin haushin ɗan uwansa wanda zai iya zuwa yaɗa abin da yake na ƙarya ba. Hukuma za ka yi sharhi akan abubuwan nan da Bash ya faɗa, amma zan so a matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jarida, kuma ka leƙa ka gani, yaya kaga 'yan Najeriya Musulmi da Kirista suka karɓi wannan batu da Donald Trump ya ɗauko, har ma yake barazanar kawo ɗauki na soji, wato ya zo ya yaƙi wani ɓangare na ƙasar nan domin ya ceci waɗanda yake ganin cewa Kiristoci ne a cewarsa ake ciwa zarafi ko ake ciwa kisan kiyashi, duk da kuwa alƙaluma sun bayyana waɗanda aka fi halakawa, rayuwarsu ta fi shiga hatsari ma a yaƙin da ake na ta'addanci a Najeriya, musulmin ƙasar ne.
Wato Malawal, in ka duba tun lokacin da wannan labari ya fito, ba tun yanzu ba, tun lokacin da shi wannan mai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe Kuma Bill Maher, lokacin da ya faɗi wannan magana, labarin ya fara fitowa, alamun dai akwai wani abu a ƙasa da yake fitowa.
Bill Maher.
Tun lokacin nan ƙungiyar CAN ta fito ta yi bayani, take cewa babu wannan labari fa da ake magana kansa, cewa magana gaskiya Musulmi ma aka fi kashewa a waɗannan wurare. Shugaban CAN na ƙasa baki ɗaya fito yayi wannan bayanin. Bayan wannan, a yanzu gashi ba shi da kansa ya faɗa cewa Rabaran Matthew Hassan Kukah wanda yake Sokoto ya fito yayi wannan bayani. Baya ga su, ɗaiɗaikun Kiristoci suna fitowa suna bayanin nan da shugabanninsu cewa babu wannan bayani. Su ma sun fuskanci, Malam Awal, abu ɗaya ne fa, ko dai Amurka a fahimta da dai mata abin da ake cewa idan ruwa ya ciwo mutum, in ka miƙa masa takobi kama zai. Shugaban Amurka ya karɓi shugabancin Amurka a wani yanayi. Tattalin arzikin duniya, ba na Amurka kaɗai ba, ba na Najeriya kaɗai ba, na ƙasashen duniya, tattalin arziki ya yi ƙasa. Wannan shi yasa da shi Trump ya zo ya rufe, ya kori ma'aikata, ya rufe hukumomi daban-daban irin su USAID, irin su VOA, ya rufe ayyukan da suke yi. Tallafin da yake ba ƙasashen duniya da yawa ya yanki. Wannan ya sa ya ga cewar bai zama bai kama shi ba. Ya tashi ya tafi Saudi Arabia, ya tafi Kuwait, ya tafi ƙasashen duniya, ƙasashen Larabawa, ya nemi yi musu makiyalla, ya nemi kuɗin taimakon kuɗi a gurinsu, kuma suka taimaka masa. Magana ɗaya ce, Bush, shugaban Amurka Donald Trump ya fuskanci halin da suke ciki, yana ba saboda ka idansa ya rufe.
Trump.
Yaya za a yi Amurka ta samu kuɗi? Ya za a yi Amurka ta samu ƙawayen da za su tallafa mata tattalin arzikinta ya ainihin wato ya ɗan zauna da kafarsa fiye da yadda yake a baya? Idan ka duba za ga cewar abubuwan da suke faruwa a jihohin nan na Zamfara da Kebbi da Sokoto ana alakanta shi da magana akwai albarkatun ƙasa, musamman zinari. Kuma ka san yadda zinari yanzu yake da daraja a duniya, kuma Amurka ta san me yake faruwa a wannan wuri. Wallahi ba ka bi na bashi rantsuwa, Malam Awal, babu maganar kisa kashe Kiristoci. Amurka da gwamnatin Amurka da Bush da Donald Trump sun san wa ake kashewa a Zamfara da Kebbi da Sokoto da kuma ainihin wato ɓangaren Arewa maso gabashin Najeriya.
Borno, Yobe da Adamawa.
Borno, Yobe da sauransu. Sun san wa ake kashewa, sun san waye suke zama casualty, ya zamanto ake raunata su, an hana noma, an hana kasuwanci, an hana harkokin da suka shafi karatu na yara. Yara da yawa ba sa zuwa makaranta. Wallahi sun sani. Ba wannan abin suna yi ne kamar yadda man ba shi ya faɗa cewa maye fake da agana ake yi. Akwai abin da ake so a hitin, akwai abin da ake so fito da shi, akwai wani biyan buƙata da suke so. Shi yasa suka ga suna ta wannan rara gefen, suna wannan barazanar da kumfar bakin wai dan a ji tsoro. Ni Sheikh abin Ahmad Gumi ya ba da shawara, ya ce yana ba wa shugaban ƙasa shawara da Najeriya kada a ji tsoro, kada a yi firgita. Ya ce gwamnati ta nutsu, ta nemi masana harkokin diflomasiyya. A nan magana ka ta shigo cewa rashin jakadun Najeriya a ƙasashen duniya ya kawo Najeriya naƙasu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Sheikh Gumi abin da ya faɗa kenan, ya ce a nemi masana harkokin diflomasiyya, a zauna da su, a yi kwamiti mai ƙarfi, su bujuro da shawarwari akan abubuwan da ya kamata, matakan da ya kamata a ɗauka. Malam Awal, bai kamata a tsorata yanzu, tun daga yanzu, daga shikenan Amurka ta taka ta tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, sai mu firgita, sai gwamnati ta kama bindin bindin, sai mu kama mu nemi mu cewa za mu je kaza, za a je a bashi haƙuri ko za a je a nemi afuwa.
Babu wannan abin da shi Gumi ke faɗa kenan.
To ai ga shi tuni ma har kafafen labarai ana cewa shugaba Tinubu zai je Amurka ya gana da mataimakin Trump a ranar Talata. In labari ya tabbata.
Wannan labari Yanzu haka Bayo Onanuga ya fito ya karyata wannan labarin. Ya ce wannan cin fuska ne ga Najeriya.
To amma kaga ai ya ɗauki Kaga ai ya ɗauki hankali tunda ai shi yasa nace maka gashi har ana cewa tunda kaga ai wasu ne suke ƙoƙarin su nuna cewa abin da ya kamata a yi kenan.
Ya ɗau hankali. To kaga abin ne faru, kaga wannan shine sharrin abin da muke 'yan Najeriya suke a social media. Mu abin da ke damu mu shine ba mu da orientation, wato Wayewa na kishin ƙasa da me ƙasar mu take buƙata.
Wayewa.
Wallahi da yawa daga cikin mutane abubuwan da suke posting suna tuturawa a social media, an ka karanta za ga babu kishin ƙasa a cikinsa, babu son ƙasa, ba ƙaunar ƙasa a zuciyar. Wannan labarin abinda Bayo Onanuga yake faɗa cewa a social media aka ƙirƙire shi, amma ya ce yanzu don lalacewar shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya, ƙasar da tafi baƙaƙen yawa baƙaƙen a duniya, baƙaƙen fata, ita ce take da yawan baƙaƙen fata a duniya fiye da kowace ƙasa, Malam Awal, amma a ce wai ya tashi ya tafi Amurka ba zai ga shugaban ƙasa ba sai dai ya ga mataimakinsa. Ya ce wannan wulaƙanci ne ga Najeriya, wulaƙanci ne ga ɗaukacin baƙar fata na duniya. Ya ce babu wannan labarin. Saboda haka 'yan Najeriya, don Allah ya roƙe su a daina yaɗa labarai na ƙarya, labaran da ba su da tushe balanta na makama a social media.
Hukuma, kusan za a iya cewa lokaci yayi da ya kamata mu je mu tsahirta. Idan mun dawo za mu dubi shawarwarin da Bash ya bayar da kuma yadda ake ganin sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya kusan kowa ya yi gum.
Haka ne.
An zira wa Najeriya da Amurka ido. Me yasa hakan ya faru? Sannan za mu dubi mene dalilin shugaba Tinubu na barin ƙasar nan har kusan shekara 2, shekaru 2 ba mu da jakada a ko'ina, wanda inda muna da jakada tun da maganar ta taso za a ɗauki kwakwaran mataki, ba wai a riƙa tura zance ta kafar sadarwa ko kuma wannan ya mayar da martani daga nan ma'aikatar yaɗa ƙasashen waje ba. Dole ne akwai wakili wanda zai tashi ya je ya tsaya ya ce ga abin da ya kamata a yi, ga halin da ake ciki a Najeriya. Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku da rediyon ku. Za mu dawo idan mun tsahirta da hutun takaitaccen lokaci. Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Tumadalla masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkamu da dawowa daga wutun takaitaccen lokaci daga cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, inda ne Muhammad Awal Suleiman nake kasancewa kai tsaye da Malam Abdullahi Musa Huguma da muke tattaunawa dangane da barazana da shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump yake yi wa Najeriya na cewa idan fa gwamnatin ƙasar ba ɗauki wani mataki akan wani ƙaƙabe na zargi na ƙarya da ya yi na cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar nan. Mun bayyana kafin hutun takaitaccen lokaci cewa ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta karyata wannan zargi. Manya-manya daga cikin limaman ikkilisiya da majami'o'i a Najeriya duk sun fito sun karyata. Wasu masu faɗa aji a kafafen sada zumunta su ma sun fito sun karyata. Sai dai shi kuma shugaba Trump yana ganin cewa a'a, wannan fa bai ishe shi ba, har yana barazana yana cewa ya baiwa hukumomin tsaron ƙasarsa umarni, wato dakaran sojoji umarni cewa su zauna cikin shiri, kowane lokaci zai iya ba su umarni na su kawo hari da makami a Najeriya, inda zai kakkaɓe ko ya ɗau matakin ƙare dangi akan duk waɗanda suke taɓa Kiristoci. Kafin yanzu mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum Bash M Bash ya ce a'a, Trump ba yana magana ne ko yana so ya yi yaƙi da Najeriya saboda Kiristoci ba ne ko kaɗan, yana yi ne saboda ya duba shin har yanzu gwamnatin Najeriya Tana biyayya ga Amurka? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai maganar da ake yi na cewa ko a Najeriya shigarta ƙungiyar BRICS ya sa ta fara juyawa Amurka baya, da kuma maganar amfani da kafafen sada zumunta wurin yada labaran ƙarya da ya baiwa Donald Trump dama har ya fito ya wannan maganar. Kafin mu tafi hutu, na tambayi Malam Abdullahi Musa Huguma kan ko a rashin jakadu na Najeriya a ƙasashe ya taka rawa, inda ya ce ƙwarai ya taka rawa. Huguma, Bashi yan Bashi ya ba da shawara inda yake cewa duk mutumin da ka bar shi ba shi da abin yi, to zai samu wa kanshi abin yi, wanda kuma abin yin zai zamo tafarkin shaidanci. Kana ganin talauci da rashin aikin yi da matasan Najeriya suke fama da shi ya taka rawa wurin yada irin waɗannan labarai na ƙarya da ɗauko hotunan abin da ba a yi ba, ko a waɗansu ƙasashen da wani mummunan al'amari ya faru su yada su ce a Najeriya ne kuma kaza ne ya faru da 'yan ɓangare kaza a wuri kaza?
Wato gaskiya, wato yanayin da Najeriya take ciki a yanzu ya taimaka wajen disashi kishin ƙasa a zukatan 'yan Najeriya. Domin in ka duba a shekarun baya, shekara 30 baya, 35, 40, abubuwan da suke kasancewa tsakanin 'yan Najeriya ba haka yake ba. A lokacin da ake magana a wancan lokacin, a wannan shekarun, ɗan Najeriya yana da kishin ƙasarsa, kuma za ka iske cewar duk inda ya je a duniya yana kare mutunci da muhibbar ƙasarsa, kuma ba zai yadda ya wani abu da zai kare mutuntanta ba. In ka duba, akwai wurare da dama da 'yan Najeriya ne suke tashi su fita ƙasashen waje su kai ƙara cewar ai ga abin da ake a Najeriya, ga abin da ake a Najeriya. Ba na mantawa, kwanan baya akwai wani ɗan Najeriya, wani Bayarabe ne daga kudancin Najeriya, da ya tashi ya tafi ƙasar Canada, ya je yana neman a bashi mafakan siyasa. Ba irin ƙarerayin da bai ba. Ya yi ƙarerayi a ofishin jakadancin can, abin nan, ma'aikatar da ke kula da ba da mafakar siyasa a ƙasar Canada. Ya gaggaya musu maganganu akan Najeriya cewar yan Boko Haram sun kawo masa hari, da kyar ya tsallake, saboda yana yawan rubuce-rubuce, yana yawan maganganu. Ya kawo rubuce-rubucensa ya ba su cewar ana yi mar barazana na rayuwarsa, don haka yake neman a bashi mafakar siyasa. To da yake sun fi shi wayo, sun fi shi hankali da tunani, abin da suka fara ce masa shine, a ina ake Boko Haram ne? Cewar ana Boko Haram a kudancin Najeriya? Ya kasa ba da amsa. Cewar ana Boko Haram a Abuja ma, in ban da 'yan kwanakin nan ta zo Abuja, suka gaya masa.
'Yan kwanakin can ƙarshen gwamnatin Jonathan.
'Yan kwanakin can, Yawwa, abin da suka gaya masa shine ga jihohin da ake Boko Haram. Suka gaya masa ga jihohin, suka bayyana masa ɓangarorin da ake Boko Haram. Me ya kawo ka zo ka zauna a Kano ne, ko ka zauna a Sokoto, ko ka zauna a Kebbi, ko ka zauna a ina? Ba amsa. A nan dai suka soke izinin bashi wannan dama ta ainihin wato samun mafakar siyasa. A dole suka ce za a da shi Najeriya. To abin da nake so in nuna ana malam, a ɗan Najeriya a yanzu halin da ake ciki, saboda kawai yana gudun talauci, yana gudun je samu abin duniya a ƙasashen waje, babu abin da zai je bai faɗa ba akan ƙasarsa. Zai wa ƙasarsa sharri, ya ce ai ana kaza a Najeriya, maye ya waye Najeriya, maiya Najeriya, wace ce, ba abin da ba zai faɗa ba, kawai dan ya samu a bashi dama ya zauna a ƙasar, a ƙasashen waje, dan ya samu wani abu. To waɗannan labarai da suke bayarwa shi ake tattarawa yawanci da wanda ake sawa a social media, kamar yadda ba shi ya faɗa. Wasu abubuwan da suke faruwa ne a Burundi da suka faru da sauran ƙasashen duniya da suka yi irin wannan kisan kiyashin, ake tattarowa sai a zo a ringa zubawa a social media, ana nuna cewar ai a Najeriya ake yi. To ba su san cewar waɗannan abubuwa da suke nuna ana ajiyewa a matsayin tarihi ba, ana recording ɗinsu, ana ajiyewa. To da haka da haka, idan ana son ku da sharri, kamar yanzu abin da yake faruwa kenan, sai a fito da su, a yi wukar gindi da su, a nemi a ɓata muku suna da su. Abin da ke faruwa, mala Awwal, malaman akwai masana diplomasiya da ne bincike na gano cewa abin da suke magana shine shi shugaban Amurka Donald Trump ko giyar wake ya sha, bai isa ya ɗauko jirgi ko ya harbo jirgi daga Amerika ko daga wani sansaninsa da ke misali suke Gabas ta Tsakiya, ya harbo ya zo, ko kuma ya ɗauko sojoji ya zo cikin Najeriya, ya sauka ya shiga dazukan Zamfara da Kebbi ko dazukan Maiduguri ya je ya kai hare-hare ba, bai isa ba.
Wai dazuka kake magana ya kai, ba yankuna ba? Ka san fa yadda ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasa wadda take da buƙata ta musamman, wato a ɓangaren tsaro kenan.
Yankuna.
Yana akwai daga cikin dokokin ƙasar Amurka cewa duk ƙasar da aka sanya a haka tana gab da ayyana ta a matsayin ƙasa Da take 'yar ta'addar ƙasa. Duk ƙasar da aka ayyana a matsayin 'yar ta'addar ƙasa kuma ta cancanci a shige ta ba tare da izini ba. Abin da ake tunani shine Trump yana so zai kakaba wa Najeriya wannan lamba ta cewa ƙasa ce da take ba wa 'yan ta'adda mafaka, saboda ya shigo ya fita ba tare da kowa ya ce masa cikanka ba, domin a samu a ɗibi zinari, a ɗibi man fetur, a ɗibi duk wani abu da ake tunanin za a ɗiba ba tare da wani abu ya ce ƙala ba ko wani ya ce da shi ƙala ba. Kana ganin cewa gwamnatin Najeriya, irin tafiyar da ake yi, suna da ƙwarewa ko kuma akwai ƙwarin gwiwar a iya tashi a gaya wa Trump gaskiya?
Wato abin da ke faruwa, an bar rini tiran zane. Abin da ke faruwa, inda a ce gwamnatin Najeriya ta ɗau matakai, matakan da ba a bari waɗannan rigingimu sun ta'azzara ba, ba za ma a kai ga yin wannan sharri ba. Ai an ce kamar yadda shi ba shi an bashi faɗa, sai bango ya tsage kadangare yake samun damar shiga. Kuma sannan mu muke ba da kanmu, gwamnati ta ba da kanmu. Misali, an sha maganan nan, a ɗau matakai, a ɗau mataki, a ɗau mataki yadda za a yi a shawo kan waɗannan, a rage waɗannan kashe mutane bayan Allah da ake. Wataƙila ma alhakin al'umma ne ya faɗa har aka kai ga wannan abu da ake kai. Malam Awal, an kashe mutane a Zamfara, an kashe su a Maiduguri, an kashe su a Sokoto. Inda an ɗau mataki tun da wuri an rage wannan kashe-kashe, na imanin ba za ma su samu damar An hana ko da rage wa, malam.
An rage ko an hana?
Ai a ce misali yanzu za a yi kwana 7 cir ba a yi garkuwa da mutane a Sokoto ba, ko a Kebbi ko a Zamfara, ba a kashe wani ba a Sokoto ko a Zamfara, ai babu laifi. Amma abu ne fa da kullum sai an yi.
Malam Hukuma, wanda aka kashe mai dan gidansu, ko da a shekara shi kadai aka kashe, ka san fa babu dama dama.
Haka yake.
Me zai hana wannan abin fa ya faru ne? Masana sun bincika kuma sun faɗa, ya faru ne saboda rashin aikin yi da barin waɗansu rukuni na al'umma da aka yi cikin duhun jahilci da rashin adalci da kuma barin bodojinmu a buɗe a wangale, kowa ya shigo ya shigo da abin da ya ga dama. Kowa ya zama an zama mai ake cewa kara zube, ana tafiya ba tare da duba me ya kamata a yi ba, yasa aka tsinci kai a haka. Kana ganin inda wannan abubuwan da aka ba za a yi komawa a gyara su ba?
Wato gyaran na gaya maka dama an bar gyaran tun da ne.
Kenan ba zai gyaru ba?
Son zuciya. To ai misali yanzu gyaran ta ina zaka fara, malam? A yanzu halin da ake ciki a Zamfara, idan da Kebbi da Sokoto, abubuwan da suke faruwa, malam, idan kafin a ce an ɗau matakin da za a shawo kan wannan abun, za a ɗau lokaci. An bari abin ya girma. Boda, kamar yadda kace, iyakokin mu a buɗe suke, kullum shigowa ake, ana kashe mutanen nan fa, suna shigowa ta kan iyaka suna ƙara yawa. An bar ƙasashen duniya sun zo suna kawo tallafi ga waɗannan mutane. Akwai labarai da ya zo mana, ana zargin cewar jirage suna sauka suna aje makamai ga waɗannan 'yan fashin daji. Kuma waɗannan mutane da kake ganin su ba ƙungiya ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba. A'a, ƙungiyoyi ne da yawa, ƙungiyoyi ne masu yawa a dazukan nan. Abin da ya kama daga jihar Borno ya tafi abin nan jihohin, ya dawo waɗannan jihohin namu da ke abin nan arewa maso yamma, ƙungiyoyi ne masu yawa. Kuma ƙungiyoyin akwai masu goya musu baya daban-daban. Sannan kar ka manta akwai ɗaiɗaikunmu a cikinmu mutanen Najeriya da suke goya, ana zargin suna goya waɗannan mutane baya, suna taimaka musu, saboda suna da wani abu, wani buƙata ta su ta daban da suke amfani da waɗannan mutanen. To kaga abu ne yanzu mai wahala. In an zo na yadda za a iya yin maganin su, amma za a ɗau lokaci kafin a yi maganin fiye da inda a baya ne, lokacin da aka fara abin da ɗumi-ɗuminsa ko da sanyi sanyi su kafin ya ɗumi da yawa. An yi maganin abun, an wuce gurin. Iyakaci dai a dinga samun burbushin abun wata ɗaya, wata biyu, a ce an tare, an yi kaza, sai a ɗau lokaci ba a yi ba.
Hukuma, kafin mu ba wa masu sauraro dama su masu shigo cikin shirin, akwai waɗanda a ƙarshe kenan kuma a gurguje nake so ka ba da wannan ansa. Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu ya mai da hankali wurin cin riba, kamar kasuwanci yake da harkokin gwamnati, shi yasa har ma abin nan ya faru aka rena Najeriya idan duniya. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
In ka duba a yanzu Gaba ɗaya kacokan hankalin gwamnati da hankalin siyasa gaba ɗaya ya koma zaɓen 2027. Magana ce ciniki da ake yanzu. Ya za a nemi gwamna, hankalin ya koma ya za a nemi gwamnoni su dawo jam'iyyar mai mulki APC, ya za a nemi sanatoci da 'yan majalisar tarayya su dawo jam'iyya mai mulki. Amma in ka duba harkar da ta shafi tsaro da tattalin arziki, kamar an ajiye ta a gefe guda. Abin da ya fi muhimmanci yanzu shine yau dan adawa, dan majalisar tarayya ko dan majalisar sanatoci, ya je ya ce yau zai bar jam'iyyar sa da yake zai kuma APC. To wannan shi za a yi ta muririya, Shi za a zo a yi ta tsari, ya za a yi tsare-tsaren, amma an manta da halin da muke 'yan Najeriya suke ciki, an manta da irin kisan da ake al'ummar musulmi a waɗannan jihohin. Magana tsaro an ajiye ta a gefe guda, matsalar tattalin arziki, wallahi ina gaya maka, tattalin arziki ma hannun Allah yake kawai. Amma ni na imanin cewa in a kwatanta duk magana da ake a cewa tattalin arziki ya gyaru, an fara gyarawa, duk siyasa ce. Amma maganin gaskiya malam, tattalin arzikinmu kawai a hannun Allah yake. Allah ne ke raya da ɗan Najeriya, amma ba wasu abubuwa matakai da ake ɗauka.
Kenan dai kai ma kana tare da waɗansu 'yan Najeriya da ke ganin shugaba Tinubu ya ɗan bari abubuwa sun su kurkuce da yawa, wanda hakimarsa ta sa.
Ai sosai, abubuwa in banda abubuwa sun su kurkuce masa, kima ta ragu, wallahi Amerika ba ta mana wannan cin mutuncin ba.
Dan da kaga lokacin da shugaba Buhari yake shugabancin ƙasar nan, ai da Trump ya tashi yin magana cewa ya ƙasashen Afirka kuma shugaba Buhari ya tashi ya je ya same shi suka zauna, bayan sun kammala kuma ya fito har da yaba masa yake yi.
sosai,
Shi Trump yake yaba wa shugaba Buhari. To kuma ga masu sauraro da kansu ma sun fara bugowa domin su ce wani abu a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Lambar da waɗanda ba su da ita za su kira ita ce 09122223000. Bari sake maimaitawa, 09122223000. Ga mai kira na farko. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Fatan alkhairi a gare ku.
To ba da a gurguje, da wa muke magana kuma ba mu taki gudunmawar?
To, Rama Sharif Kantama kuke tare da ita.
Na'am.
To gaskiya gudunmawar da zan bayar a nan sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Tun daga baki ɗaya abin da ya ɗaure mana kai yau gashi mun saurara ya warware mana.
Na'am.
Da baki ɗaya cikin mutane ya ƙunshi ruwa ana za a shigo da sojojin dai ba abin da na kawo sai kai Iraki na hango da Amerika wallahi. To gashi yanzu ya warware mana. Abin da nake kira ga lamba ɗaya na Najeriya shine ma haɗa kai ga baki ɗaya musulmin nan, ma haɗe kai, 'yan arewan nan ma haɗe kai, duk barakar da ya san za ta shigo fi lamba ɗaya ya rinka kau da ita. Yanzu rigingimin nan da ake, inda ake ya san yadda zai yi ya kau da 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya, da ba 'yan ta'addan ta ina za su samu hanyar cewa gashi ana kashe-kashe in dai muna zaune lafiya. To dan Allah kiran da nake wa shugaba, waɗannan mutane tun da an san inda suke, aje a kau da su, a ita inda za su kullo cewa za su shigo Najeriya, kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ya yi ta Najeriya sai Allah ya tsira mana da ita. Na gode, ku tashi lafiya. Rahama Sharif Kantama, sai an jima.
To madalla Rahama Sharif Kantama da gudunmawarki a gurguje. Da Allah duk wanda ya kira ya ba da gudunmawarsa a gurguje, saboda akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suke kan layi suke so su ce ɗaya ko biyu. Salamu alaikum. Ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa, sai ka rage ƙarar akwatin rediyonka. Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare da kai. Ai layin nasa ne kuma ya bar rediyonsa a kunne. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa, sai dai ka rage akwatin rediyon ka, kai ma kana jin mu muna jin ka.
Ok, to muna muku fatan alheri.
To madalla, da wa muke tare?
Ina tare da Isiyaku Ibrahim ɗan yaro daga Beli, ƙaramar hukumar Rogo.
To madalla Isiyaku daga ƙaramar hukumar Beli. Rogo a garin Beli.
Muna jin daɗin wannan tattaunawa da kuke da babban bako, kuma Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya kawo mana da babban zaman lafiya da kuma ci gaba.
Amin amin.
Mun gode, Allah ya saka da lafiya.
To madalla, gaida mutan Beli. 09122223000 ita ce lambar da za ku kira domin shigowa shirin Ina Muka Dosa. Wa alaikum salam.
Ina magana da Shu'aibu ne daga nan kuma garin Malam Kuiwa.
To a Shu'aibu, rage akwatin rediyon ka.
Rage na.
Muna jin ka Shu'aibu.
Ya ce abubuwan ne game da wannan abubuwa wai yanzu ita ga ya da yawa da shugabannin mu na gaskiya su ne ba su kishin mu. Dan da shugabannin duk wannan abubuwa ba a yi su ba. Akwai abubuwan da suka a Kwara State ai an shiga musu lokaci kaɗan gurin da su da abubuwan da ake yi, amma muna arewa kaji ana cewa wannan baya san wannan san wannan. Allah da ya kama na mafita, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin ya rabbil alamin. Shu'aibu, mun gode da gudunmawa. Kaji abubuwan da mutane suka fara bayyanawa na yadda Harkokin gudanarwa na gwamnati da masu riƙe da madafun iko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa. Alo, muna jin ka, kana tafiya ne? Na'am.
Naji abubuwan da aka tattauna akan wani abu da ke faruwa na Boko Haram.
Da wa muke tare?
Suna na Awwal Sarki, kasuwar Brigade.
To, Malam Awal Sarki daga kasuwar Brigade, ba wata gudunmawar.
To, ni dai wannan abu, wai yanzu muka ga mana a kasuwa mutane ne tukunje muna ta sauraron ku. Wai wani ma na ga take mis a social media, kamar da kuke faɗi, social media suna taka rawa wajen yaɗa labaran ƙarya. Yanzu wani labari na da karanta wai a dole ma da Amerika ta fitar na wasu jihohi da aka kai hari Kano, ina ne ina ne. To mu muna so kuma yan jarida ku ci gaba da gaya mana cewa mutanen da su kiyaye yaɗa labaran ƙarya, wani shi ke jawo wa ƙasashen Turai suke gani kamar wani abin da muke faɗa ba gaskiya ake faɗa musu gaskiya ne. Saboda haka wannan abin da ake faɗa yana tada hankalin mu, kuma yana nuna mutane cewa fa wani abin da ake faɗa kamar gaskiya ne. Don haka muna godiya da wannan abubuwa da kuke yi, kuma muna tare da ku. Awwal mai sai da sun kasuwar Brigade.
To, a Malam Awal Mesaji bakin kasuwa Brigade, ka je abin da yake cewa shi kuma ya ce Social media kuma har yake cewa waɗansu wai sun fara, America ta fitar da jihohi.
kan maganar social media. Jihohin da za a
Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da Bashir daga nan Hotoro.
To, Malam Bashir daga Hotoro, ba mu gudunmawarka.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya babban gudunmawa na shine mu ma manyan arewacin Najeriya gaskiya suna da sadaki, kamar ɓangaren in ka duba a lokacin Buhari, yadda irin aka ɗora manya-manyan arewacin Najeriya gaba ɗaya kan wasu matsayin da suke a Najeriya, amma abu wani abin da suke aka kara hannun suka ranka da jiki. A gaskiya irin wannan ya kamata a ce mutane yanzu lokaci ne wanda za mu hankali mu dawo hankalin mai dawo jikin ba ga mu musulmai, mu dawo hankalin mai dawo kan jikinmu domin mu ba da gudunmawa 100%, mu dage da addu'a. Kuma sannan masu yaɗa labarai na ƙarya gaskiya kuma suna ɗaya daga cikin wanda suke ba da don irin firgita mutane, suna ba mutane tsoro, irin wani ya karanta labari ya ɗauka da gaske ne. Gaskiya kuma su guji irin wannan abubuwan. Ubangiji ya samu dace, Allah ya ƙara mana asiri, a tashi lafiya.
Amin, madalla. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, wataƙila layin nasa.
Layin nasa ya shiru shiru.
Ni ina ganin kafin mu sami mai wani kira.
Ta ai ga mai kira na gaba.
Mai kira To.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa. Alhamdulillahi.
Jami Adam daga jihar Kaduna.
Tijjani daga
Jihar Kaduna.
To, Tijjani daga jihar Kaduna.
Gaskiya ne muku fata alkhairi saboda wannan shiri gaskiya yana amfanar da mu sosai gaskiya tsakanin da Allah.
To, alhamdulillahi, mun gode.
Sai dai komai dai sai dai kuma mu ringa sanya addu'a dai ko Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin ya rabbil alamina.
Amma mu dai 'yan Najeriya da gaskiya muna kishin ƙasar mu, sai dai shugabannin ƙasar da ba mu san ya za su yi wallahi. Abin da kai sai da hada da addu'a gaskiya, amma ba haka ba gaskiya jihohin nan namu na arewa gaskiya tsakanin ga Allah suna fuskantar matsala sosai.
To, Allah ya kawo ɗauki.
Sai mu ta addu'a dai ko Allah ya kawo mana gyara, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, a gaida mutanen jihar Kaduna. Kuma ka fara magana ɗazu.
Magana ita ce dama ya kamata 'yan Najeriya mu zama masu kishin ƙasa. Yanzu misali ka duba har mutane sun fara faɗar wai an faɗi jihohin da za a fara kai wannan harin. Kaga wannan ba daidai ba ne.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina magana da ɗan Jummai Yusuf Sama mai unguwa.
To, ɗan Jummai, barka da shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa.
Dama ni ma da na ji bayanin na ku nace to Allah da ne ta kiran waya sai Allah ya taimake ta shige.
To, ba mu gudunmawarka.
Yawa, to abin da shi ne gaskiya malamai da sauran bayan Allah a taimaka a ci gaba da addu'a, wannan sharri da suka kullo Allah ya mana maganin sa ya tsare mu.
Amin.
Kuma matsalar da take faruwa tsakani da Allah sakamakon shugabancin da ake, wani irin shugabanci ake na a buɗe bakin aljihu a zuba a cikin iyali da dangi kawai shi suke, ba wai ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasa ba. Yawancin shugabannin mu gaskiya akan wannan tsarin suke, kowa ya fito takara yake so ya ga ya ci zaɓe, ba tunanin ya ƙasa ta ci gaba ba, a'a tunanin su ci gaba da shi da iyalinsa, yawanci haka suke.
To kaga
Fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah kuma ka tsare mu daga sharrin masu sharri da 'yan midiya da suka haddasa wannan fitina. Salamu alaikum.
Amin ya rabbal alamin. To madalla. To kuma kana magana.
Maganar ita ce Idan har za ta kai ɗan Najeriya da kansa kamar yana yau kansa fatan bala'i, yanzu me za ka cimma ka ce wai an faɗi jihohin ma da za a yi wannan abu? Me za ka cimma?
Salamu alaikum.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Na gajiya.
To alhamdulillahi, da wa muke tare?
Ai, sunana Muhammad Sani.
To Muhammad Sani daga ina?
Daga Kano.
To Malam Muhammad Sani, Kano na da yawa, Kano ina?
Daga Dala.
To madalla, ba mu gudunmuwarka.
To ai da gudunmuwar da yake son ba shi wannan na hukuma. Wannan labari da ake bayarwa cewa an faɗi ma iya wasu jihohi da za a kai wa hari. A gane mutane suna magana saboda ƙasashen musulmi yanzu ƙasashen musulmi inda musulmi suke, jihohin da musulmi suke kamar Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara.
Ai shine ake ce maka, shine ake ce maka wannan labarin ƙarya ne, babu inda aka fitar da wannan. Kuma mu ma daina maimaitawa saboda kar wani ma ya ji ya ce a gidan rediyo ya ji an faɗa, ba gaskiya ba ne. Babu wata jiha da aka ce za a kai wa hari.
To Allah ya sa haka ne, Allah ya sa.
Amin, amin ya rabbal alamin. Bari mu ɗauki mai kira na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa, a gurguje, da wa muke tare?
Ana magana da Musa Sale mai
Musa.
Jega Sheka, kuma local government.
To barka da shigowa Ina Muka Dosa, ba mu gudunmuwarka a gurguje.
To ni na gudunmuwar gaskiyar magana ina cikin irin yaɗa wannan jita-jita a social media. Kamata ya riƙa da hukunta su, kuma ya kamata ce Najeriya wannan social media a Twitter ɗin da ake magana, Facebook, a ce an dakatar da shi, domin wata fita da ake yaɗa a duniya za ta cewa da wata propaganda da ake yaɗawa na irin wa'annan a medium ake yake faruwa.
To madalla dan mutan Sheka. Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau, sai Allah ya kai mu ranar Laraba ku sake ganin mu tafi da wani sabon shirin. A madadin daukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Bash M Bash da ya sharhi, da Abdullahi Musa Huguma, a Abubakar Khalifa, Abubakar Ɗanladi Umar Khalifa da kuma Mubarak Bichi, sai abokan aikinmu a ɓangaren rediyo Hawa Abubakar Sadiq, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya na gabatar nake sallama da ku, sai Allah ya kai mu Laraba ku gan mu tafi da wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Mu kwana lafiya.